Bayanin da suke akan cewa wai da aka ɗauki hoton mutum, to hoton da aka ajiye akan wannan katin ɗaukan hoto, to shi ai halittan Allah ne wai hoton. Saboda haka ba za a ce yayi kama da halittan Allah ba. Kaji wani shubuha fa? Yace fa jawabuhu min wujuhin, ya ce wannan maganan akwai amsoshin sa akan fuskoki iri daban-daban. Fuska na farko, aduha an yuqala min abtalil batil wa afhashi wa afhashil khata. Yace yana daga cikin barna mafi barna da kuma wato ainihin alfasha na kuskure shine za'amul mardudi alaihi, mutun yayi ya raya wajen mai da martani anna taswirar dau'i, lalle ɗaukan hoto na kyamara mai watsa wuta min fi'ilillahi ta'ala, wai na cikin aikin Allah ne ba aikin dan adam ba. Ka saka suke fada. Yace wa laysa min fi'ili bani adam, wai wannan ba aikin bani adam ba ne. Wa haza min alqawli ala Allah bighairi ilmin, wannan magana ne wa faɗi ne akan Allah ba tare da ilimi ba. Wannan magana fa ba fa mu muke yin sa ba, magana ne wanda Sheikh Tuwaijiri yake yin sa a cikin wannan littafi na Fatawa Kibarul Ulama fi Taswir. Dan Allah an bari mutane an karanta musu wannan. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Wanda zai rayu ya rayu akan ilimi, wanda dai bata je bata akan ilimin sa. Me yasa ba za a fito da wannan fitoyin a karanta wa mutane ba? Me yasa? Kawai saboda kuna yi? Allah ya sawake. Saboda haka ya ce, sai ya ce idh la budda fihi min wujudi khamsati ashiya, dole sai an samu abubuwa biyar akan hoton kyamara. Abu na farko, sina'atu alati taswir, sai an fara creating na hada ita kanta kyamara din. To Allah ne ya hada ta ya turo ta duniya, ko mutum ne ya hada? Mutum ne. Abu na biyu, sina'atul aflam wa wadi'aha fi alati taswir, sanya wannan fim da ke ɗaukan me yake ɗaukan hoto din, kaman a jikin kyamara kenan. Wasalis na uku, tahadirul mawadil kimiyaiya wa wadi'iha fil aflam, kusanto da wato ainihin technology da yake sa hoton ya kyattu kuma ya ɗauke ka. Arabi na huɗu, daktul musawwir bi yadihi ala alati taswir li ta'mal amalaha. Mai ɗaukan hoton ba kun fa yakunu Allah ke faɗa daga sama sai a ga hoton ya dauku ba. Hannu kake sawa ka ɗauka. Hannun kuma wane ne? Allah ne ya sa maka ka buga shi? Ko kai ka saka wa kanka? Kana da takhayyiri, kai ka sa ka buga. Ka ji wannan? Na biyar, takhmidu sura ba'da ikhrajiha min alati at-taswiri hatta takhruja sura wadiha mushabaha liman ukhizat suratahu. Daukan wannan hoton aje a wanke shi sannan ya fito da irin suranka wanda ya kamata. To shi Allah idan ya tashi halittanka shi ba haka yake yi ba. Shi zai ce inna ma amruhu ne iza ara shay yaqulu lahu kun. Duka wannan aikin waye wanke hoton? Waye wanke wai? Mai wankin hoto ko kai? Haka ne? Waye ɗauki hoton? Kai ka ɗauki hoton ko kuma mene? Ko shi ko kuma abin nan, ko Allah ne ya ɗauki hoton a nufinka? Kai ka ɗauka ko kuma aka ɗauke ka? To duka wannan abu na tabbatar da cewa ba halittan Allah ba ne. Kai ne kai creating din abinka. Ka ji wannan?
Dama baka ce ba kuma ba na ɗauke ka ba.
Kuma sai da ka tsaya ka gyara ka karya karin hulanka tukunna. Allah ya kyauta. Allah ka raba mu da son zuciya. Yace fa iza udima wahidun min hadhihi al-ashiya'i al-khamsa. Idan ya zama na ɗaya daga cikin wayannan ƙa'idodi guda biyar aka rasa su akan ɗaukan hoto wanda za a ɗauke ka, lam yujadu taswir daw'i, to ba za ka taɓa samun ɗaukan hoto mai watsa wuta ba kafin a zo a wanke maka ba, ko kuma hoton da za ka ji a cikin wayanka ba. Ka ji wannan? Sai ce wa qaribun min hadha ma yuhtaju ilayhi bit taswiri bil yadi. Abinda zai kusanto maka da cewa ma ba halittan Allah ba ne shine mene? Da hannu ake mene? Ake bugawa ya ɗauke ka, ko ake kyattawa ya ɗauke ka. Yawa, wanda ya tabbatar da ba na Allah ba ne ba. An ji wannan? Bainahu la budda fihi min wujudi arba'ati al-ashiya, dole sai an samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Wa hiya alqalamu, sai an samu alƙalamin da yake jikin injin da zai zana ka. Wal hibru, sai an samu tawadan da yake zanawa ya fito da hotonka a jikin injin wannan din. Au ma yaqumu maqamuhu min al-ashiya'i allati taqbalu at-taswir, ko kuma abin da yake zama a matsayin su wanda yake sa hoto ya dauku. Warabi'u amalul musawwir bi yadihi, dole sai ka sa hannunka kafin tukunna hoton ya dauku.
Fa in udima wahidun min hadhihi al-ashiya'i al-arba'a lam yujad at-taswir bil yad. Ba a taba samun mene idan aka samu ɗaya daga cikin wayannan abubuwa huɗu suka watsi, to babu hoto. Wa gadi yutajju fi taswir ad-dawi ila shay'in min sadis, yana iya yiwa taswir kyamara, hoton da ake ɗauka da kyamara ya samu abu na shida, wa huwa tazwidul ala bil kaharba, shine sai an ƙara wuta domin hoton yayi haske ya fito da kyau. Wa hiya min sana'ati bani adam, duk wannan dan adam ne ya hada su. Wa qad tuda'ul akhmad fil wato ainihin fil aflam fala tahtaju sura ila tahmi ila tahmidin ba'da ikhraja min alati taswir. Yace wa bi hadha yu'lam, da wannan naka sani anna kullan min naw'i at-taswir min fi'l bani adam la min fi'l Allah ta'ala. Saboda haka dukkanin hoton da ake ɗauka da wancan kyamara wacce take watsa wuta aje a wanke ko na cikin waya, dukkanin su aikin dan adam ne, ba menene ba halittan Allah ba ne ba. An ji wannan? Wa yu'lama aidan anna hukuman naw'aini wahidun. Yace kuma za mu fahimta akan wannan hoton kyamara da hoton cikin waya hukunci ɗaya suke da shi, wa huwa tahrimu, shine haramun ne. Ba fa inji ni ba, gashi a cikin littafin nan. Haramun ne. Kaji kenan. Shi ma wannan malamin dan taratsi ne. Shi ma dan taratsi ne. At-Tuwaijiri dan taratsi ne, ya koyar da ku da wasu malamai a cikin ku a Saudiya. Ko shi bai fahimci addini ba ne, sai da kuka je ya karantar da ku bai fahimci addini ba, kuka dawo tukunna kuke rusa karantarwar manzo Allah, shine kuka fahimci addini ku. To akwai Allah. Akwai Allah, za mu je lahira ai. Saboda haka matasa ku ji tsoron Allah, ku guje wa ɗaukan hotuna. Ku guje wa ɗaukan hotuna, sharrin da ke cikin ɗaukan hoto mana da yawa. Yawa. Ka je abokinka yayi aure, kana so ku ɗanyi abin da za ku tana da shi, kana masa nasiya a maka bidiyo, ku yi shan bidiyo. In sawa za ka yi a TikTok ka zo ka sa, in a Facebook da ka sa mutane su karu ka saka, in WhatsApp da ka watsa ka watsa, amma ya zama bidiyo ne ba mai ba hoto ba. An ji wannan? Ya ce li annal ahadith alwarida fi an-nahyi an at-taswir wan nass ala tahrimihi tashmulu an-naw'ayn ala haddin sawa. Yace domin hadisan da suke magana akan haramcin hoto duk suna nufi ne da na kyamara da na zane da na wane ne, duk ɗaya ne. Wannan shine duk hoto sunansu. Sadaka ban ga bala'in da shedan zai maka fitsari akan dole sai ka ɗauki hoto ba. Ka ji tsoron Allah kawai ka bari. An ji wannan? Wa yu'lamu aidan, ya ce za a gane kuma anna illatat tahrim, lalle illan haramta hoto shine wahiya al mudahatu bi khalqillahi ta'ala, shine ƙoƙarin kafada kafada da halittan Allah, allati tashmulu nau'aini ala haddin sawa, wanda take ɗaukan nau'i guda biyu akan haddi guda ɗaya. Yace abu na gaba, anna tafriqa bainan nau'aini fil hukmi tafriqun baina mutamasilaini wa dhalika ghairu jaizin. Yace ƙoƙarin raba tsakanin ɗaukan hoto da hoton zane, ya ce wannan rabawa ne wanda yake na abin da suke kama da juna, wanda kuma wannan bai halatta ba, inji at-Tuwaijiri. Shi ma dan zafin kai ne, muna so mu ji ne, wai dan zafin kai ne shi ma? A'a, iyaka kawai gaskiya ya faɗa cikin abin da Allah ya sanar da shi. A can ƙasa sai ya ce wa man za'ama anna at-taswir ad-dawi min fi'lillahi ta'ala wa laysa min fi'li bani adam, fala zama qawluhu ay yakuna Allah muhtajan fi ikhraj as-sura suwar ad-dawiyya ila al-ala. Yace duk wanda ya rai cewa ɗaukan hoton hasken kyamara ba irin ba shine wai baya daidai da maganar halittan Allah, to yana nufin Allah yana da bukatan hoto kenan zai ci gaba da ɗauka. Shi yasa yayi mene? Shi yasa ya kyamaran ɗaukan hoto. To ya tanadi me zai je faɗa wa Allah, ya tanada. Allah ya kyauta. Ulama'u capacity, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Lokacin dodorido ya ƙare. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Yawa, kana zahuqa. A cikin wannan littafi a shafi na 140, fatawa kibaril ulama fi taswir, Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, Abdurrahman wato ainihin Jibrin kenan, sannan kuma wato ainihin gasu Sheikh Tuwaijiri, dukkaninsu akwai fatawoyinsu a ciki. Su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a Al-Fasl Salis ashara.
Yace al-ahkamul muta'alliqa bit tawbati min at-taswiri wa alatihi. Hukunce hukunce da suke da alaka da ka tuba akan ɗaukan hoton da kake na kyamara kafin ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Kaji ka tuba kafin ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Su ila Sheikh, mu ma da an ɗaura ma kan wannan keken beran. Wallahi da an ɗaura ma kan wannan keken beran, ni ma da he in gyara shekara 4 baya sai kaga na gyara sai in ce a kashe mana. Amma wallahi tun da na fahimci cewa wa'yancan maganganun wallahi maganganu ne wa'yanda babu dalilai a kansu. Tsawatar wanda annabi ya yi a kan maganan hoto da hadisin da na gani na Abdullahi bin Abbas ya ce innama suratu ar-ra'as, ya ce hoto fa kayi shine hoto, in ba kai ba hoto. Kuma yanzu za ka iya ɗaukan hoto ka cire kayin? Eh? In ba kayin akwai hoton ne? Wallahi wancan fatawoyin keken beran da aka ɗaura na akan su wallahi tuba na yi na bari. Tun daga lokacin da na fahimci wallahi wannan ɗaukan hoton akwai matsala a cikinsa da wa'annan fatawoyin da na tarar da su, wallahi tallahi tun daga lokacin ban ƙara ɗaukan hoto ba. In kaga an ɗauke ni a hoto wallahi ban sani ba ne. Wallahi sai dai a wajen karatu ina yi ka ɗauka ban sani ba, wannan Allah ba zai kama ni da shi ba, amma ni dai ba dan gyara ka ɗauke ni a hoto ba ko da wasa. Sai dai bidiyo, sai dai a jikin bidiyon ka je ka cire, wani ya rage naka, amma dai ni ba zan yi ba. Yawa, me laifin kana wani laifi, me laifin kana wani laifi ka fahimci kuskure ne ka dawo kan wannan laifin, ka yi annadamu alama fata wani ya tufi ma baki ilaihi min umrihi, ka tuba. Me laifi aka haka? Dan kai malami ne shikenan ba za ka taba laifi ka tuba ba kenan? A ina wahayi ya sauka kan haka? A ina wahayi ya sauka kan haka? Annabawa da yawa Allah na musu gyara akan wasu abubuwa su dawo kai. Kana iya yin wani abu na kuskure, ka fahimci kuskure ne, daga baya ka gyara ka dawo kan daidai. Kana iya ɗaukan matsaya na kuskure, kuma sannan bayan haka daga baya ka fahimci kuskurenka akan cewa matsayin da ka ɗauka yayi tsanani, sannan ka dawo kan wannan matsayar. An gane wannan? Wannan ya faru akan annabi Yunus. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alai wa nana fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Annabi Yunus me ya faru da shi? Wa'azi yayi wa mutanen suka ki karɓa. Yace ba zai yi wa'azin bai fita garin ransa ya ɓaci, ya fita tafi abinsa. Yace ba zai ma dawo garin ba. Me ya faru? Akan yanke hukuncin ya bassu saboda sun ki yadda da abin da ake kiransu akai, sun ɗauki rashin gaskiya sun saka a rayuwarsu, ba sa jin wa'azi, ba sa bin jin nasiha, suna bin sa da sharri. Annabin Allah ne fa ya yanke hukunci wa ransa ya rabu da su ya tafi abinsa. Amma me yi? Daga baya da ya tafi Allah ya mene? Ya jarabce shi ya dawo da shi. Kenan ashe ka yanke wani hukunci, kana wa'azi a wani waje ka yanke hukuncin ba za ka yi ba, daga baya ka dubi wata maslaha ka dawo kai ka ci gaba da wa'azinka. Shin ci gaba ne, aikin annabawa ne, umarni ne wanda Allah ya taɓa yi wa annabawa, ko kuma abin zagi ne, ko abin daidai ne a shari'a? Tama jahili ɗan maula baya gane wannan karatun. Duk mutumin da maula ya saka a gaba da kwaram da neman kuɗi ba zai taɓa gane gaskiya ba. Saboda mene? Su addini kasuwanci ne a wajensu. Addini shine mene? Kungiya ta ba su wani abu sa aljihunsu. Addini shine a nemo kuɗin maula a ba su. A nemo kuɗin maula a ba su. Yan siyasa su ba su kuɗi su suna kare su. Wannan shine addini a wajensu. Wannan shine addini a wajensu. Allah ya sawake. To saboda haka shawari da nasiha zuwa ga malaman ƙasar nan shine ɗaukan hoto bai da asali a shari'ar musulunci. Ɗaukan hoto haramun ne. Saboda haka ga abin da Sheikh Ali bin Baz ya faɗa akan tuba akan ɗaukan hoto. Yace su ila Abdullah ibn Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah. Me ya faɗa? Yace rajulun taba ila Allah azza wa jalla wa inda video wa ashrita wa aflam khali'a. Yace mutum ne tuba zuwa ga Allah, akwai bidiyo, akwai kasussuna wanda yayi da fina-finai wanda suke marasa kyau. Fa hal yajuzu lahu bai'uha? Ya yanke hukuncin ba zai ƙara irin wayannan abubuwan ba. Shin ya halatta ya ɗauki wayannan abubuwa ya je ya sayar? Wa in kana wa idza kana la yajuzu bai'uha fa maza ya'malu biha? Idan dai sayarwan su bai halatta ba, ya zai yi da su? Wa hal yajuzu an yusajjila fiha al-khatab wal baramij wal mushahid al mufida? Yace shin ya halatta a ɗauki bidiyo irin wannan Na fatawoyi na addinin musulunci a yi bidiyon su, a yi recording? Shin ya halatta a ɗauki karatu irin wannan a yaɗa wa mutane? Ya halatta? Wannan tambayar da aka yi wa malami kenan, Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Bari ka ji amsa. Ya ce jawabin amsa na'am. Ya ce eh, ya halatta ka yi bidiyo na wa'azi, bidiyo na muhadara ka yaɗa. Ikon Allah. In ji wa? In ji malamin Allah. Ya ce an yi sajjila fiha ma yanfa'uhu. Ya halatta ka yi rakodin ɗin abin da zai amfane ka ko ya amfani al'ummar musulmi. Wa yamsah ma fiha min al-batil, a shafi abin da ke cikin sa na barna. Fa yusajjilu fiha at-tib wa yamhu tayyib, fa yusajjilu fiha at-tayyib wa yamhu al-khabith. A yi rakodin ɗin abu mai kyau, a shafi abu mara kyau. Amma bai uha fala yajuzu wa hiya ala halatiha ar-radi'a. Baya halatta ka sai da wani abu na fim, baya halatta. Yan tura tura, ku ji tsoron Allah, ku nemi sana'a kenan. Baya halatta ya kasance mene aikin ka kenan, mene yin fim, aikin ka kenan fina-finai. Yawwa, to ma an zo wajen, an zo wajen. Akwai wani gyara da nasiha da na gani yana yawo tsakanin wannan mawaƙin, ban sani ba ya tuba ya daina waƙan ne, Ali Jita. Ali Jita sun yi hira da shi da Malam Yusuf Baban Chinedu. To akwai, ina da tsokaci a kai. Akwai wani gyara. Ba za mu fasa kira ba da jawo hankali akan cewa Malam Yusuf Baban Chinedu, wannan saƙon ina so ya kai maka. Dan Allah, dan girman Allah, ka yi ƙoƙari ka nemi malaman sunna, ka yi karatu na addinin musulunci a hannunsu. Al'ummar musulmi da su karu da kai sosai. Amma kuskure ne a lokacin da ka baro wata ɓarna da aikin ɓarna, a daidai lokacin ka taso, idan ka zo ka zamo malami mai karantarwa, ka dinga kutse kan abin da baka da ilimi a kansa. Akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba. Wannan abu yana cikin abin da za ka koma, maimakon ka ya kasance kana aiki wa musulunci, da ka koma kana ruguza musulunci ta wani gefe guda baka sani ba. Shi musulunci karatu ne cikinsa daga sama har ƙasa. Iqra shine wahayinmu na farko. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka tsaya qadra ilmik, gwargwadon abin da Allah ya baka na iliminka. Abin da baka sani ba, ka dinga ƙoƙari kana tuntuban malamai na gaba da kai. Wannan zai taimake ka. Akwai maganan da kai a hiranku da Ali Jita ɗin nan, akwai kuskure a cikin wannan magana, ba ƙarami ba, ba ƙaramin kuskure ba. Kwanakin baya Ali Jita da G-Boy yake ko Hellboy ne sunansa ne? Da Soja Boy. Ali Jita, Soja Boy yayi magana akan cewa waƙa haramun ne. Wanda ana yi program akan wannan abu. Na kalli kita annasu, wani bawan Allah ya tura min, na duba na gani, sai yake cewa sai shi Ali Jitan ne ko Soja Boy ne yake cewa idan ya samu hadisi ne, na jin ko Ali Jitan ne yake cin in ya samu dalili da yake tabbatar da waƙa haramun ne zai bari. Na karanto masa hadisan, kuma ina fatan saƙon ya kai masa a lokacin. Hadisan da suke gwada waƙa haramun ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana waƙe da kiɗa haramun ne. Saboda haka abin da Soja Boy yake faɗa akan maganan cewa da waƙa tsirara tsirara, da waƙan da aka sa kaya, da waƙan da 'yan Amerika suka yi, da waƙan da aka yi da yaren Hausa, duk sunansu waƙa, da kiɗa duk sunansu waƙa, kuma matsayin su ɗaya shari'a musulunci, matsayin su ɗaya. Ba wani malami da ya isa ya zo ya mata wanke-wanke a cikinta, babu. Sana'ar waƙa sana'a ce ta batsala, sana'a ce ta rashin mutunci. Ka nemi sana'an yi kawai. Kawai shine magana. Sannan ka ce wai baka da sana'a saboda haka yayi zaka yi, wannan ba dalili ba ne ba. Allah bai turo ka nan duniya ka zo ka kama waƙa ba da kiɗa ba. Bai turo ka ka koma ɗan hip hop ba. Ko da wasa, akwai sana'o'i daban-daban. Su waɗanda suke kafinta ba suka zaba wa kansu wannan ba? To saboda haka kai ma ka bar wakan ka koma aikin kafinta, ko ka koma aikin mason, ko ka koma aikin tiles, ko ka koma kasuwanci. In ka ki kuma da ka mutu ka je ka hadu da Allah. Saboda haka akwai maganan da ya faɗa, maganan da nake son yi gyara a kai shine tattaunawansu, ina tsammanin shekaran jiya ne suka yi abin ne ko jiya ne, tattaunawan nasu, Ali Jita ya masa wani tambaya, sai ke ce masa me fahimtarsa dangane da kiɗa da waƙa.
Ta lokacin ma dai ban ji ya ba da amsa ba har zuwa ƙarshe afka abin da ya faɗa ba. Me fahimtarsa? To ya kamata ka sani kai abin nan gashi na da suna Ali Jita da kai da Malam Yusuf Baban Chinedu, dukkaninku ba wanda ya kai a shari'ar musulunci ya faɗi maganan ya ce ga fahimtarsa akan wani abu. Kiɗa da waƙa Allah ne da manzansa suka hana. Saboda haka baka da wata fahimta akai. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya kawai da kai, baka da wani fahimta akan kiɗa da waƙa, baka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa masa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da shi waƙa ba, waƙa bai dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka Allah ya koya masa ambaton Allah ne da karatun Alqur'ani mai girma. Ka ji wannan? Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce mawaka da ka gansu waɗanda suke bin su su ne rafkanannu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullah ibn Abbas ya ce ba kowa ba ne da Abdullah ibn Mas'ud suka ce waɗannan mawaka ne. Yana daga cikin alaman tashin alkiyama shine za a ga mutane da su zo yastahilluna al-hir, suna za su zo suna halatta kiɗa da waƙa. Suna halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka kiɗa da waƙa haramun ne, baka da wata fahimta akai. Maganan Allah ɗauka ake yi, ba fahimtan ka zaka ɗauka ba. Baka da fahimta akan wannan. Akan kiɗa da waƙa baka da fahimta, Ali Jita, baka da shi. Kawai ɗauka zaka yi. Allah ya ce kiɗa haramun ne, manzo Allah ya haramta kiɗa da waƙa, to hukuncin da ka ɗauka. Baka da wata fahimta, kar ka kuskura wani malami ya batar da kai ka ɗauka kana da wata fahimta, baka da shi, baka da wannan zarra, baka da shi. Ka ji wannan? Ku kula matuƙa sosai, addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Yawa, sadaka in kana so ka yi magana akan tsarin shari'ar musulunci har ya kasance da ka iya buɗe baki ka ce ga wata fahimta irin taka, to da aiki a gaban ka Malam Ali Jita, da aiki a gaban ka jazur. Dole ka ajiye abin da kake, ka tattara ka koma makaranta, ka je ka yi karatu mai zurfi tukunna, ka kai rutubatul ijtihad kafin tukunna. Alal aqalli shine a samu kana da haddan hadisan da ba su yi ƙasar 50,000 ba. Ƙaramin lissafi kenan shine ko a same ka kana da haddan hadisai 10,000 kafin tukunna ka iya buɗe baki da littattafai. Alal aƙalli ya kasance akwai littattafan da ka san su wanda ka yi karatu a cikinsu, a samu akwai littattafai sama da 5,000 a ƙaramin lissafi kafin tukunna da ka iya buɗe baki ka ce ga fahimtanka akan wani abu. Saboda haka da aiki a gabanka kafin tukunna ka ce meye fahimtanka akan kaza. Kai waye kai addinin musulunci? Sai ka yi karatu tukunna. Ba ka da wata fahimta, kai ɗan bi ne, kai muƙalladi ne, bi da ka yi, amma baka da wata fahimta. An ji wannan? Saboda haka wannan gyara ne da na fuskantar da ita zuwa ga shi Ali Jita da kwanakin baya yake magana kan in ya samu hujja na faɗin manzon Allah akan waƙa haramun ne zai bari. To ka nemi sana'a. Wallahi waƙa haramun ne, kiɗa haramun ne, kiɗa da waƙa haramun ne. Ka nemi sana'an yi kawai, ka tuba zuwa ga Allah. Waya tuba ila Allah. A wancan lokacin na yi program da na tura muku sako a lokacin da kai da wannan soja boy din, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan kaɗe kaɗe da rairayen, ka nemi sana'an yi tun kafin ka mutu ka je ka da Allah. Yawa, batu na biyu, gyara na biyu akan maganan a Malam Yusuf Baban Chinedu. Ina daɗa ba da shawari Malam Yusuf, a koma ka dukufa gaban malamai, ka ci gaba da da'awarka na kiran waɗanda ba musulmai ba suna shiga addinin musulunci. Insha Allah ta'ala wannan abu ne mai kyau, amma ka ci gaba da karatu, ka ci gaba da karatu. Akwai abubuwan da suke cikin addinin musulunci da yawa wanda suna bukatan ka san su gaskiya. In baka sani ba ka dinga yin shiru. Addinin musulunci yayi magana kan cewa malaman addinin musulunci ba sa karantan Bible da sauransu, ba su san abin da ke cikin sa ba, ballantana su yi wa'azi da shi. Saboda haka wannan abin kamar naƙasu ne wa malaman. A'a, ba aibi ba ne. Ba mu ne ba ma karantan littafin Bible domin mu yi wa'azi da shi ba, annabi ne ya hana karantawa. Kaga ya kamata kai karatu, kai tambaya tukunna kafin ka zo kai magana. Shine duk lokacin da aka ce maka annabi ya hana kaza ko ya ce kar a yi kaza, To wannan wani abu ne wanda yake na daban. Saboda haka a tsarinmu na addinin Musulunci, babu inda Musulunci ya baka umarni ka je ka kai wani course, ka zauna ziriyan wai kawai domin ka je ka karanta me? Ka karanta Bible, ka haddace shi, ka zo ka ce wai wa'azi da ka dinga yi da shi. Musulunci ya hana wannan. Musulunci ya hana wannan. Duk yadda kake kallon abun a matsayin abu mai kyau ne, a matsayin za ka yi quoting, ka kalubalanci Kiristoci domin ka shigo da su addinin Musulunci, to Annabi ya hana. Annabi ya hana. Babu inda Annabi ya ce ka je kai course zallan Bible da ka je ka karanta. Manzo Allah bai ba da umarni akan wannan ba. Dalili akan haka shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Umar ya zo da wani yanki na Attaura yana karantawa. A lokacin me ya ce masa? Yace masa, wallahi da Musa, Annabi Musa zai dawo, wallahi ma wasi'ahu illa tibai, ba abin da zai sa ya samu mene rabo sai idan ya bi ni. Sadaka babanci ne, duk wannan maganar da ka faɗa kuskure ne, kuskure ne, ya saba wa maganar Annabi, ya saba maganar Annabi. Ku dinga yin tambaya kafin tukuna ku yi magana. Ku dinga yin tambaya kafin ku yi magana. Akwai abubuwan da idan ka faɗe su zaka jawo baraka da rusa maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma bakin mu ba zai shiru ba. Saboda haka ka dinga tsayuwa kadara ilmika. Duk wanda zai taba Annabi, kowaye shi, ba za mu daga masa kafa ba. Ya kamata ku san wannan. Muna da red line.